Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi, inda muke gabatar muku da rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Madalla. Kun ji cewa a yau ne kantomar riko na gundumar Gwaron Gwaji Fadama, wato Honorable Arzika Zaki, ya jagoranci rantsar da kansilolinsa na gunduma guda 9 tare da mataimakansa guda 2. An dai wannan taron ne a garin Makera da ke yankin Fadama. A nashi jawabin, ɗan takarar kujerar majalisar jiha a yankin Kebbi ta Kudu, wato Honorable Babangida Aminu Gulumbe, ya yi kira ga waɗanda aka rantsarsuwa da su yi adalci da gaskiya kuma su ƙara zage damtse domin kawo ma al'ummar su ci gaba mai ɗaurewa. To jama'a masu kallon mu da sauraro, kar da ku manta kuna tare da wannan tashar ta dandalin Ina Mafita a siyasar jihar Kebbi. Idan wannan shine shigowanku na farko, muna roƙonku da ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zaran mun ɗaura. Taron dai ya samu halarcin manya-manyan baƙi, shugabannin jam'iyyar APC waɗanda suka haɗa da shugaban ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi, Honorable Aminu Espada, kantomar riko na Ambursa Kardi, Alhaji Dahiru na Yaya Ambursa, kwamishinan ayyuka na jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Cika Ladan, Honorable Shafi'u Zauro da dai sauransu. To madalla masu kallon mu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shiri. Don haka muke roƙonku da ku danna mana subscribe domin ci gaba da samun rahotanninmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.